To bismillah Rahman rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, alhamdulillah, muna cikin Kitabul Buyu, babi na farko, ma ja fi bai'ul uriyan ko urban ko urban, babin da ya zo a cikin bayani akan cinikin urbun, wanda an yi bayanin me ake kira cinikin urbun a satin da ya gabata. Yau za a yi babi na biyu a cikin Kitabul Buyu, shine babu ma ja'a fi malil mamluki, babun abin da ya zo a cikin dukiyar bawa wanda ka mallaka. Wai ana cewa kai da kaya duk mallaka wuya ne. To da bawa da abin da bawa ya mallaka na me shi ne. Amma shi bawa ba shi da iko da tasarrafi da abin da ya mallaka kai tsaye, sai abin da ubangidansa ya tasarifi a cikinsa. Amma kuma bawa in ya mallaki abu, to yana da abin da ake kira shi buhul mulki. Abin ya yi kama da mulkinsa, amma kuma mulkinsa ba ne. Kamar baiwarsa, idan yana da baiwa, shi ma bawa ya zama yana da baiwa, to wannan baiwar tasa to kamar ta ubangi tasa ce, amma kuma mulkin ubangidansa ne. Amma ubangidan ba zai iya hana shi alaƙa da ita a matsayin mata ko kuma sadaka ba, saboda wannan wata ɗabi'a ce da Allah yakan halicci ɗan adam da ita. Hana bawa yin wannan to cutarwa ne a gare shi. Amma in tasa ce, to ya mallake ta, amma ubangidan yana iya kama ta ya siyar, sai dai idan shi bawan ya mai da ita kamar wato a matsayin yanci, ko ya mai da ita ummu walada, ta haihu da shi, to ba a raba shi da ita ba. Amma in an tashi za a sai da bawan, to sai a siyar har da ita, sai a siyar har da ita ga wanda ya siya, domin kada a raba wannan auratayyar ko dangantakar tasa da shi da ita. Amma idan ba don haka ba, dan yana da baiwa, yana da kuɗi, to duk abin da ya mallaka nasa ne, amma na mai gidansa ne. Ga Allah da ya kiyaye ko Allah ya taimake mu yanzu duk kusan irin wannan bautar da an zo an yaƙi aka samu mutum da abin da ya mallaka, to in aka kama shi to ya zama asir, ma'ana asir fursunan yaƙi. Shikenan, in kuwa zama fursuna a wajen yaƙi, to duk abin da aka tafi da shi wancan garin ya zama bawa, duk matsayinsa a wannan garin. Wannan tsari ne na addini, kuma ana yi haka abin da ya shafi musulunci a wannan tsarin. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال: من باع عبدا وله مال فماله للبائع إلا أن يشترطه المبتاع. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi, ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce mahaifinsa, kaga wannan ɗa ya karɓa a gurin uba. Daga mahaifinsa Umar dan Abdul dan Khattab, Sayyidina Umar ya ce man ba'a abdan, duk mutumin da ya sai bawa, walahu malum, kuma bawan yana da dukiya ko kadara ko kaya, famaluhu lil ba'i, to dukiyar fa ta mai bawanci, dukiyar ta mai bawanci, illa an yashtariqahu al-mubta'u, sai in wanda zai sai bawan ya ce to amma fa har da gidan nan nasa zai siya, kuma zai siya har da wannan jakunan ko da raƙuma ko da shanu ko da motocin da bawan nan ya mallaka ko da adaidaita sahunsa, duka wayan adaidaita sahun nasa ne, to zan sai bawan da adaidaita sahu. Ya ce to mi ciniki in siyan ma, to ya halatta. Amma idan ba haka ba, yanzu ka saya shi kaga yana ta tasarrufi da kuɗi, mai dukiya, ka zo a yi ma tsada ka saya miliyan 3, sai ka za ka ɗauka ce ina kayan ci, a aini bawa kawai na siyan maka, kaya kuma nawa ne, to ya halatta wannan cinikin. Sai dai kai ne in za ka siya za ka ce to fa duk abin da ya mallaka, to wanda ya siya sai ya ce to na yadda. An fahimta? Amma Sabanin wasu cinikukkuka da ake ko dai nan a ciniki ne na bawa. Yanzu mutum a ce ya siyi mota da kuma kaya a cikin motar. An fahimta? Ana siyan hatsi, siminti, yashi ko a siminti ko hatsi, shinkafa ko masara ko dawa, sai a ce an siyi motar da kuma kayan cikinta. Ai ana yin haka. To idan mota ka siya, iya mota ka siya kawai, an san kuɗin mota kaza ne, to tan ɗin da ke cikinsa na hatsi buhu kaza ne, kuɗinsa kaza ne, to sai a yi wannan cinikin ya halatta, amma a yi wara-wara, komai da kuɗinsa, komai da kuɗinsa. Yasa da za a samu ƙarfe aka kai gidan rodi da ake yin aikin rodi, in ka je sai a ce motar ta hau mai sikeli, sai a auna nauyinta. Idan ta je ta zubar da kayan, sai a ce ta dawo kan sikeli. To iya nauyin aka siya na kayan, kuma ko menene a cikin kayan, wannan duk cinikin ya halatta. So da haka ba karafan aka siya ba, nauyin karafan shi ake siya da abin da ya bayar a ciki. Wasu maza ga idan kebul ce ko waya aluminium, za ga ita ba irin wannan cinikin ake ba, sai a ce kilo kilo za a yi mata saboda kilanta kaza ne. To ya saba da kilan ƙarfe, ya saba da kilan jar waya da sauransu. To duk ya halatta. Amma dai in bawa ne za ka siya da abin da ya mallaka, to sai an yi da wajewa da wanda zai siyar maka. Kala Maliku, Imamu Maliku ya ce, al'amrul mujtama'u alaihi indana annal mubta'a in ishtarata mal al-abdi falahu naqadan kana aw daynan aw ardan yu'lamu aw la yu'lamu. In kana lil abdi min al mali aksara mimma ishturiya bihi kana thamanuhu naqadan aw daynan aw ardan. وذلك أن مال العبد ليس على سيده فيه زكاة، وإن كانت للعبد جارية استحل فرجها بملكه إياها، وإن أتق العبد أو كاتب تبعه ماله، وإن أفلس أحد الغرماء ماله ولم يتبع سيده بشيء من دينه. To ga wasu matsaloli guda uku malam Imam Malik ya dunkule mana. Ta farko sai ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da malamai suka yi ittifaki, suka yi ijma'i a kansu. Me ake kira ijma'i? Ai an karanta me ijma'i, consensus of ulama ko consensus. Me ake nufi ijma'? Haɗuwar kan malamai guri ɗaya akan abu ɗaya. To yana yiwuwa haka? Yana yiwuwa ce duk malamai sun ittifaki wannan abin daidai ne? In ittifaqal ulama fi hukumi hadisatan ijma'ahum nusammi. Ittifaqil ulama fi hadisatin, abin da ake kira ijma'i wani abin da babu shi a Qur'ani ko a hadisi sai ya faru, sai malamai su haɗu a tattauna ya za a ya za a ga abu kaza ya zo, sai ce ai wannan abin halal ne. Shi ake kira me? Ijma'i. Sannan akwai ijma'i iri nawa ne? Ijma'i iri nawa ne? Iri biyu. Akwai ijma'ul kafin shi ijma'us sarih, sannan ijma'ul sukuti. Ijma'ul sarih shine duk malamai su haɗu cewa abu kaza wa ya halatta a aikata shi ko abu kaza bai halatta ba. To wannan shi ake cewa ijma'i sarihi. Ijma'i sukuti, a ce duk malamai mafi yawa sun haɗu akan matsala sun ce hukuncin ta kaza, waɗancan sai su yi shiru. Su dai ba su ce eh ba, ba su ce me ba, a'a ba. To wannan shine ijma'i sukuti. To dukkanin su kuma hujja ne, domin in ba ka yi bai kamata ka yi me ba, ka yi shiru. Dan an sami ijma'i sukuti akan matsala kaza. To Imam Malik ya ce ijtima'in malamai, haɗuwar kan malamai ta gamu. To in zai yi a ce a malaman gabas da na yamma da na kudu da na arewa duk sun haɗa kan matsala?
Na'am.
Kada ma a zo Najeriya a ji daga can unguwar malamin su kaza, nan unguwar malamin su kaza, kowa da abin da zai faɗa. Shi yasa ijma'i yana faruwa zamanin sahabban Annabi, shi ne wanda aka yi ijma'in abubuwa da yawa, kamar mai tara Alkur'ani a waje ɗaya. Wannan ijma'i ne ya tabbatar da shi. A rubuta Alkur'ani a tara shi a gu ɗaya, to na ijma'in sahabban Annabi sallallahu alaihi shi ya tabbatar da shi. Ijma'i ne, domin babu shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa ijma'i aka yi haka. Sannan yi wa Alkur'ani wasali da ɗigo, shi ma ijma'i ne ya tabbatar da haka. Ai wa Qur'ani wasali ko ai masa ɗigo, ijma'i ne ya tabbatar, zamanin Annabi babu. Shi ma ijma'i ne ya tabbatar, dukkanin sahabbai sun gani ko babu wanda ya challenges akan haka, shi yasa ya zama mai ijma'i. An fahimta? To Imam Maliku da ya ce gamuwar kan malamai ta tabbata a wajen mu Malikawa, annal mubta'a, wanda zai sai bawa, wanda zai siyayya, inishtarada malal abdi, in ya sharɗanta cewa cinikin nan da zai na bawa har a haɗa masa da dukiyar bawa, falahu fahuwa lahu, to wannan cinikin ya zarci. Bawan zai yi 7,000, amma yana da kaya na 20,000. Ya to shi ya siyi bawan nan 20,000 har kayansa. Ai ka kama an rage da me wan rage kamar wannan 7,000 daga cikin kuɗin da bawaye, ko a cikin kuɗin kayan ko a cikin kuɗin bawa. To wannan ya halatta. Kuma idan aka yi wannan cinikin, to fa cinikin ya zarce duk abin da bawan ya mallaka. Na ƙadan kana audainan au ardan, cinikin da aka yi kuɗi hannu aka ba da yadan biyadan shine na ƙadan, audainan ko bashi. Na si bawan amma sai ran da gratuity na ya fito. Kaga dai ba rana ko da yake dai yanzu Allah ya taimaka, ita federal government tana yi, wasu jihohin ma suna yi. To kaga yanzu da mutum ce gratuitinsa sai san da ya fito, sai a sa rai za a biya shi tunda an fara biya. Amma wata ya yi ciniki ya ce sai ran da gratuitinsa ya fito, to ba laifi, ya halatta ka yi ciniki ila ajali. Au aradan, ko kuma wata kadara ce ta bawan, gidaje ne bawan yake da shi ma, ka ce to har gidajen nan ka siye su. Yu'lamu aw la yu'lamu, an san haka, shi bawan ya san za a sai da shi, ya san hadda kayansa ko bai sani ba. Ko yu'lamu, an sani da kayan nasa da duk abin da ya mallaka din za a yi cinikin a siyar, aw la yu'lamu, ko ba a shelanta an sanar ba. Bawan fa bawa ne. An ce bawa bautar ce kurin mutum yake, sujada ce kurin ba za ka yi wa mai kai ba. Amma duk abin da yadda ake tsananin sanyin nan, ya ce to a waje za ka kwana yau ka yi gadi na, to sai mutum ya jira a waje kuma sai asuba ta yi, nan ka zo ka tashe shi, maka tashe shi ba kuma gari ya waye ya sa a yi ma bulala, ya sa ka aiki ba kai ba. Bawa bawa ne. Wa in kana lil abdi min al mali aksara mimma ishturiya bihi, nan a gyara ba ishtara ba ne. Ko da bawan yana da dukiyar da tafi dukiyar da take an si bawan da ita, kamar misalin da aka yi, yana da dukiya ta 20,000, shi kuma tsananin tsadar bawan bai wuce 7,000 ba. Kana samanuhu na kadan audainan au arda, za a biya kuɗin bawan kuɗi hannu ko bashi ko musaya za a yi da wata dukiya. Na karɓi bawan nan da motocin nan, ga gidana nan a Maitama a Abuja, ka je ka karɓa a maimakon kuɗin bawan nan da gidansa da abin da ya mallaka. Sai ce na yarda, a yi suwafi, an sai da bawan da abin da ya mallaka da gida a Katsinawa, ya halatta, ko da gida a Abuja, ya halatta. Wa zalika anna malal abdi laysa ala sayyidihi fihi zakatun. Mas'ala ta biyu, duk dukiyar da bawa ya mallaka, ubangidansa ba zai zakka a cikinta ba, shi ma bawan ba zai zakka a cikinta ba. Dukiyar bawa ko nawa ce, babu zakka a cikinta.
Duk da wancan ikon.
A to ai ba shi da ikon dama.
A shi mai gidan.
A to ai mulki ce kawai, kamal ya mallake shi, ko babu zakka a bawa. To abinda bawan ya mallaka ba zakka a ciki. To yanzu kai alga ta ka buɗe ƙwallon dabino, kana buɗawa sai ka ga tsutsa a ciki, sai ka zubar? Alawa sai ai abin cikin nama. A ka yadda tsutsa ma na ka ga akwai tsutsa a ciki, kayan da ita. Tsutsa za a cire alawa madu a ba a cire alawa. Ai sai ka ci, ita ma dabinan ce. Ita ma dabinan ce. So da haka dukiyar bawa ta mai ita ce, kuma babu zakka a bawa, babu zakka a dukiyar bawa. So da haka ko mai bawa ya mallaka ba zakka a cikinsa. Amma yana dama ya ta tasarrufi da dukiyarsa shi bawa, ya sai wannan ya aje wannan, ya sai wannan ya aje wannan, ya juya, amma dai babu zakka. An fahimci wannan matsalar? Wa in kanat lil abdi jariyatun istahalla farjaha bi milkihi iyaha. Matsala ta uku, idan bawa yana da baiwa wadda ya mallake ta, ya mallake ta har ya halatta farjinta, ma'ana yana iya saduwa da ita a matsayinsa na bawa, kuma ita ma baiwa ce, ita baiwarsa ce, shi kuma bawan wani ne, saboda shi ya maida ita kamar sadakansa. To wannan baiwar tasa, wa in kanat lil abdi jariyatun istahalla farjaha bi milkihi iyaha, ta yadda ya mallaki wannan baiwar, to duk da haka dai ba zakka a ciki. An fahimta? Wa in ataqal abdu aw katabahu tabi'ahu maluhu. Amma fa yanzu idan mai bawan nan ya ce zai sai da bawa, yana da baiwa mace, to yanzu wannan baiwar sai ta bi bawa. Bayanin da muka yi dazu, idan za ka sai da shi yana da baiwa da yake sadaka yake saduwa da ita, to in za ka sai da bawa dole ka hada da me? Sai ka siyar da baiwar tasa, ka siyarwa da wanda zai siya, sai a siyan masa da ita in ya tashi zai siya. An fahimta? Amma dai bai halatta ka sai da ita ba tare da shi ba, ko ka sai da shi ba tare da ita ba, domin za ka cutar da shi. Shi za su ce to in ka sai da bawan, tabi abu maluhu, dukiyar za ta bi shi, tasa ce, sai a haɗa masa da wannan mata, domin ita wannan baiwar tasa ai kamar me wata dukiyarsa ce. Kamar kai ma kana da bawa, bawan ka ai me dukiyarka ne. To in za ka siyar da bawan, to dole ka haɗa da waccan baiwar, don kada ka datse masa rayuwarsa. Saboda shi aure ai rayuwa ne ga mutum. Za ka yi mamakin mutum da matarsa ɗaya, kuma matar ta mutu ta bar shi, ta bar shi da 'ya'ya, an shekara 40 ana tare, kuma yanzu ita kaɗai ce da shi, sai yanzu ta mutu, shi kuma ya shekara 60. To ba zai taɓa iya nutsuwa da jin daɗi ya auri wata matan ba, kuma ita kaɗai ya saba da ita. Yanzu duk 'ya'yansa in mata ne sama duk ya aurar da su, 'ya'yansa maza duk ya aurar da su, to yanzu shi kaɗai zai dinga kwana a gida, ko shago zai dawo ya bawa babban ɗansa cikin gidan da matarsa, ya zai yi? A'a, idan zai yi auren, wace ce zai aura yanzu su zo su saba? Sai ga duka rayuwar babu daɗi. Idan ko ya yi tsawon rai ya kai ma shekara 80, ko matar ta daɗe ita ma sai ta mutu, sai ta bar shi. So da haka 'ya'yansa mata duk sun yi aure, 'ya'yansa maza duk sun yi aure, ko babu shi da ikon yin wani aure a wannan lokacin saboda tsufa ko lalura. To me matsayinsa, ya zai yi? Shi dai yanzu zai je gidan 'yarsa mace ya kwana ba, wata ɗauke shi. Ba zai zo gidan ɗansa namiji ya zauna matar ɗansa ta kula da shi ba. So da kai zai zauna ya ko a shago, sai dai ɗan ya zo da safe ya kawo masa abinci daga gidansa, in zai bayan gida sai ya yi, ko a samu masa ban ɗaki ko wani abu. Akwai hikimar Allah a cikin ta'addudin zaujat. Amma idan kai ne ka mutu, ba abin da ya dame ta, gidan za ta zauna hankalinta a kwance, ko ‘yarta tana gidan aure ta ɗauke ta ta ci gaba da kula da ita, ko ɗanta ya ɗauke ta kai ta gidansa ya ci gaba da kula da ita. Amma kai ba za ka samu wannan abubuwan ba, kuma in wannan abun biyu ya same ka, to zarta ka ce.
Amma ba za ka gane ba sai ka shiga cikin abu. Shi yasa akwai hikima da Allah subhanahu wata'ala ya bayar ai ta'adduduz zawjat din. Shine polygamy ko? Yawan auratayya fiye da ɗaya ko biyu ko uku ko uku akwai advantage. Amma duk wanda matarsa ta mutu an kai shekara 40, 50 yana tare da ita, ita kaɗai kamar rai. To wallahi in aka yi wasa, in ta tafi shi ma, in ta tafi sai ya tafi. To zai zo ya shiga gidan, musamman ko akwai ko yara ko wani abu haka wanda za su ɗaukar nauyi, sai ya gagara. So akwai hikima ta Ubangiji a cikin haka. Amma yanzu tsoron talauci ko harkar boko sai ta hana mutum ya motsa, ko tsoron matas, ko tsoron matan.
Malam, ya zo mata ɗakin a rufe, bayewa zai zo.
In ya zo, to kaji Malam Muhammad ya ce zo ya tarar da ɗakin a rufe, ta mutu, an yi sadakar bakwai, kowa ya tarwatse, yana zuwa ya ga ɗakin sai fashe da kuka. Bai da makoma. Kafin ya samu wanda zai nutsu da ita, shekara 40 akwai tashin hankali. Amma ba za ka gane ba sai Allah ne ya kiyaye. So da akwai hikima a cikin addini da ya ce a yi ta'addudin zaujat ɗin. Kuma tun daga kakkabarta ta shekara 10, in kana da sha'awar ka ƙara, kar ka bari ta haura shekara 10 ba kai mata ba. Kar ka bari ta haura. In ko ta haura 10, to danne ƙarfinka ka yi. Ai ba dan kai kaɗai Allah, ba dan ita kaɗai Allah ya halicce ka ba. Ita ce dan kai kaɗai aka yi ta. Amma kai ba nata ba ne kai kaɗai, ita kaɗai ba nata ba ne ita kaɗai. Amma idan ka bari ya zama kai nata ne kai kaɗai, to duk ran da mai tafiyar ta zo ta tafi da ita, ranar za ka gane karatun malam. Amma ni fa ban ce sai ka yi ba, babu ruwa. Kada ji a ita yawo ne. Wa in aflasa, matsala ta uku, idan aka yi wa bawa tafilisi. Me ake kira tafilisi? Wane yana bin sa bashi, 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 kuma ga dukiyarsa ana bin sa miliyan 1, yanzu 700,000 ce da shi duk duniya. A to ni babu ruwana, ku je ku harkar kuke yin shi. Kai a matsayin mai bawa, sai aka ce to ai masa tafilisi, duk abin da ya mallaka a siyar dan a biya waɗannan masu bashi bashinsu. An fahimta? To sai a zo a raba dukiyar. Kai 100,000 kake bin sa, yanzu a baka 70,000. Kai 70,000 kake bin sa, yanzu a baka 35,000 ko 40,000. Kai 60,000 kake bi, yanzu a baka 40,000. Kai kowanne sai aka rage gwargwadon kuɗin da kake bin sa, gwargwadon abin da za a rage, percentage ake yi. To sai aka rage. Shine a hazal gurama umalahu. To duk masu bin sa bashi, algurama, sai su karɓe wannan dukiyar tasa. Kai ubangijinsa ba za ka ce ba za su taɓa ba. In dai shi ake bi bashi, to a lokacin ba ka da tasirifi a cikin dukiyar tasa, sai an biya masu haƙƙi haƙƙinsu. Kamar dukiyar mahaifinka ce ta gado, in ya ban miliyan 100, ana bin sa miliyan 100, to baka isa ka ci gadon tsinke ba, sai an biya wancan bashin. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynun, amma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bid-daini qabla al-wasiyati. Sai manzo sallama ya ce to a fara gabatar da bashin kafin ayi wasiya. Amma Qur'ani kuma wasiya ya ce ayi sannan ayi bashi. To dan gudun kada a zo zartar da wasiya masu bashi su to zarta, saboda sai a fara zartar da biyan bashi, sannan sai a zartar da wasiya. Ko da abun bai kai ba, sai a yi masa gwargwadon yadda ya samu, domin wannan wasiya haƙƙinsa ne, bashi ko haƙƙin masu binsa ne. Saboda ka gabatar da haƙƙin wani gaba yake da gabatar da haƙƙin kanka. Yasa yanzu ko a hanya in ka taho, ka gabatar da haƙƙin wanda zai wuce ya fi ka gabatar da haƙƙin ka kai da ka taho. An fahimta? Walam yutabba sayyiduhu bi shay'in min dainihi. Idan aka gama raba kuɗin nasa, aka gama biya, wani ya bullo, wallahi ina bin sa kaza, babu ruwan ubangidansa, ba zai ce sai an biya ba. Ba ruwan ubangidansa, ko kobo ba zai biya ba. An gama, akan bawan za ta tsaya kawai, kan dukiyarsa, amma ba akan bawan ba. Shi bai isa ba wanda yake bin sa bashi ya ce a sai da bawan a biya shi kuɗinsa, bai isa ba. Bawa naka ne, abin da ku yake kansa na bashi, an sai da duk abin da ya mallaka an gama biya. To kai ba za a zo a tunkare ka a ce ka sai da shi ka biya ba. A bawa nawa ne, ku kyalan abina.
In dai da wani abu da zai iya muku na kuɗin ku, to kwa iya sa shi ya muku a matsayin kuɗinka. In ko babu, to ƙyale mun bawa na Hassan da ya samu sai ya biya ka. In kuma na sai da shi, to ni fa ba ni kake bi ba. Yawwa, in na sai da shi, lokacin sai da shi yayi, zan iya sai da abina, in dai an yi taflisi akan dukiyarsa. Shi yasa shi taflisi wani babi ne musamman a fiqh. Idan ana bin mutum bashi, bashin yayi yawa, aka rasa yadda za a yi, abin da yake da shi ba zai iya biya ba, to sai a kai gurin alkali. Shi kuma alkali sai ya kira duk wanda suke bin sa bashi, sai a lissafa su da abin da suke bi, sai a ɗauki abin da ya bari wanda ake so a siyar, sai a yi masa kuɗi a sai da shi, sai a kawo kuɗin. To kowa sai a duba kimar kuɗinsa, sai a ba da percentage kamar yadda aka faɗa, sai a yi percentage a biya. To idan aka gama biya, ana gama biyan ku yau, sati mai zuwa kawai sai baƙinsa sai suka zo wanda suke harka. Kafin ka ce me wannan, ba sai ga miliyoyi sun tashi ba, ba sai ga mota ta zo ba, sai ga shi ya zo ya gidan ma da aka siya, yanzu ya zo ya sai wani. To ba ku da ikon ku koma gun alkali a biya ku wannan kuɗin. Wannan tablisin da aka yi ya tsaye da komai, yanzu wani sabon arziki ne Allah ya kawo masa.
An ja layi.
An ja layi, shi ake kira taflisi. Shine manzo sallama yake faɗa, kun san mufallasi ranar alkiyama? Sahabbai suka ce a'a, ai mufallasi ba irin sai ka ce wanda ake ya ci bashi a ci a ɗau, ya ce ba haka ba. Mufallasi wanda zai zo ranar alkiyama da sallah da azumi da aikin hajji da sadaka da ciyarwa da aikin alkhairai, ya cika mizaninsa. Kawai su da ce Allah ina bin sa haka, ina bi na tun ɗauka a bashi, sai a zari lada sai a bashi, sai a ɗauki ladan sallah ka sai a bashi, sai a ɗauki ladan azumin ka sai a bashi, duk aikin ka na alheri sai an bashi. Sai ya zama to kwandon da aka zuba kayan ka ba kawai na alkhairi. Sai ga wasu bulbulu, ya Ubangiji, ni ma bai na bin sa. Sai Allah ya ce, ah, to kana da zunubi ne? Eh, to kawo, sai a lafta. Kai ina ma ina bin sa, ce to a yanzu babu abin da za a bai, to ni ma ina da zunubi, sai a ɗauko sai a lafta. To sai ya tashi kwandonsa ba komai a ciki sai zunubi. Aiki ɗaya na alkhairi da yawa Allah babu shi, Allah ya rabar. Sai Allah ce ku kiyaye wannan ranar, yau mutubular sara'ir, ku kiyayi wanda aka yi wa taflisi. Allah ce to ba ka da wani abu da za a iya duban ka da shi ai ma rahama. Ka san ko za ka je neman alfarma a ce ai kayi makaranta, kayi NECO ko WAEC, kuma kana da 5 credit amma babu English, sai a ce a taimaka mana zuwa baɗi zai nemo, zai je remedial. Ko ba ana yi ba? An samu gabar da za a nemi alfarma, amma ba kai NECO ba, kai WAEC ba, kuma ka zo ka ce kana son a baka JAMB ka shiga jami'a. Dan Allah, ko babanka provost ne zai baka wannan alfarmar? Ai babu hanyar da zai maka. So zaka da wani abu na alheri da ka je wa Allah sai ya kalla yi, to yanzu babu komai da Allah zai duba ya ce bara yi maka. So da ka to shine mufallasi, sai a yi wuta da mutum kawai. Allah ya kare mu. To shine taflisi. In an yi taflisi, abin da ya aka biya, to ba za a sake dawowa wajen ubangijin bawa a ce sai ya biya wani abu ba. An fahimta? Babu ma ja'a fil uhudati, babun abin da ya zo a cikin uhuda. Me ake kira uhuda? Uhuda shine kamar waranti, waranti da ake bayarwa shine garanti, garanti ko da ake bayarwa in an sai abu, kamar a sai firiji a ce 12 months guarantee, shekara ɗaya an ba da wannan warranty ɗin ka je ka yi. To shin a musulunci akwai wannan? Galibin abubuwan da yake faruwa a zamanance ba a kallon musulunci ake yin wayannan abubuwa. To shi a musulunci me ka'idar waranti, kuma ya ake yin waranti a musulunci? Da me da me ake ba wa garanti a musulunci? Da me da me ake ba wa garanti a musulunci? Wajibi musulmi ya sani kuma ya san abin da ake garanti. Sai ya ce an bani garanti a kai, to musulunci ya bayar da yadda a garanti akan wannan. حدثني يا عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم Anna Abana bin Usmana wa Hisham bin Isma'ila kana yazkurani fi khutbatihima uhdata ar-raqiqi fil ayyami thalathati min hina yushtara al-abdu aw al-walidatu wa uhdata as-sanati. Shikenan, uhuda a musulunci iri biyu ce kawai: daga uhudar kwana 3 sai uhudar shekara guda. Uhuda iri biyu ce a tsarin musulunci, ta kwana 3 da ta shekara guda. Shi ke nan garantin da ake badawa. Yahaya ya mun hadisi daga Imamu Malik, shi daga Abdullahi dan Abubakar, daga Muhammad dan Amr dan Hazmin, da ce da Aban ibn Usman da Hisham bin Isma'ila sun kasance ba su gushe ba suna yawan faɗa wa mutane bayani a cikin hudubarsu ta Juma'a akan abin da ya shafi huduba a waranti ko garanti akan bawa. Yaya ake ba da garanti akan bawa? Fil ayyami salasati, kwana 3 ne bawa, duk bawan da aka siya a hannunka to ana ba da garanti ne na kwana 3. Min hina yushtaral abdu, daga ran da ka sai bawan za a baka gwajin kwana 3. Awil walidatu, ko kuma baiwa, wa uhudata sanati, sai kuma garanti na shekara guda. In dai bawa ne a musulunci, kwana 3 ake baka garanti, namiji ko wace. Kawai a bincika shi ka gaya yake, bayan kwana 3 in ka dawo da shi ba za a karɓa ba, sai dai idan akwai wani aibu nasa wanda ka ɓoye kai mai siyarwa. Kamar yadda muka faɗa dama a baya, duk wanda zai yi ciniki, ko a karatunmu na Bulugul Maram an karanta a nan, salama ce duk wanda zai yi ciniki to ya faɗa fala mata, ni babu cuta a cikin cinikin nan, ka ga gaskiyar abin nan gaskiya ne, ga alherin abin nan, ga fa'idarsa, amma fa yana da matsala kaza, yana da matsala kaza. Ka fito da gaskiyar yadda abin yake ka gaya wa mai siya. Idan ka ɓoye wani abu ya bayyana, in ya dawo dole a ɓata wannan cinikin, dole a ɓata wannan cinikin. Domin ku yanzu ƙoƙarin kake ka ɓoye aibin ko ka bayyana nagartar abu. Sai mutum ya je gida ya sai akuya katuwa, yana ganin ta cika, yana zuwa in te bayan gida kuma sai ga ashe duk zawayi ne, ruwan tsari aka bata, ruwan tsari aka bata ta sha ta kumbura, ko kuma ga ruwa dusan wake aka bata hantsa ta ciko, kasance kamar tana da ciki. Sai ka zo gida sai ka tarar ba haka ba ne. Don ka koma matsalar sai ka tarar ba za ka samu dillalin ba, ba za ka samu wanda ka siya ba, saboda babu tsari a harkar kasuwanci. To wannan duk haramun ne. Shi yasa in bawa ka siya kwana 3. To wa uhudatu sanati, akwai kuma uhuda ta shekara. Ita uhuda ta shekara a abu uku take faruwa: a juzam da junun da baras. Idan ka sai bawa, za a baka uhuda ta shekara guda akan bawa, cewa mahaukaci ne ko lafiyarsa kalau, sai ya shekara dindi. Idan bayan shekara ta yi da siya sai hauka ya zo masa, to wannan kaddara ka ce. Idan bayan shekara guda sai cutar kuturta ta bayyana, wannan kaddarar ka ce. Saboda galibin wani idan yana da cuta in ta shekara, wani a tsananin sanyi haukan yake tashi. Kamar yadda za ga da sanyi ya sai ga mahaukatan sun fi bayyana. Wani kuma ya fi abubuwa mental mental haka a lokacin da ake cikin mai sanyi. Wani kuma kamar masu albaras sai a lokacin damuna ko damuna sannan ne take budewa. To ka bar shi shekara guda dindi. Idan bayan shekara wani abu ya samu, to ba ka da iko ka zo ka ce wannan abin da ya faru wai an yi maka cushe a ciki, ya wuce kawai. Amma a tsatsakin shekarar za ka iya dawo da bawa in akwai ɗaya daga cikin waɗannan larurorin. An fahimta? Su kenan. Amma dan ka siya ka jarraba mai ƙwazo ne, yana da cin abinci, yana da lafiya, to a kwana 3 ne, a kwana 3 ne. Qala Malik, Imam Malik ya ce ma asaba al-abdu aw al-walidatu fil ayyami salasati min hina yushtarayani hatta tanqadi al-ayyamu salasatu fa huwa min al-ba'i. Dukkan abin da ya samu bawa ko baiwa a tsakiyar kwana ukun da aka sai bawa ko aka sai baiwar, to har tsawon wannan kwana ukun Lalurar ta mai siyarwa ce, amma da ya haura kwana 3, to lalurar ta wanda ya siya ce. Wa inna uhudatar sanati, amma garanti a bawa na shekara yana ɗauka ne minal juzami wal barasi wal jununi. Fa iza madatis sanatu, in shekara ta wuce akan bawa, wannan lalura uku ɗaya daga ciki ba ta bayyana ba, malam ya ce faqad bari al ba'i'u min al uhdati kulliha. To me siyarwa ya kuɓuta cewa bawansa lafiya kalau yake. Da kan ka sai da bawa sai an shekara, in mai shi bai dawo ba to ya halatta. Amma dan ya je ya karye ko ya yi ulcer ko wani lalura ta zo, wani lalura ce ta shige shi, kai ka ki ba shi abincin da ya dace. A yawan ka sai akuya ma kai ta gida ba ta saba da cin abinci ba, wata ba tsurewa take ba kafin ta zo ta saba, ko ba haka yake ba? Shi yasa an kaje zaka sai ka tambaya, to me yake ci? Haka ake tambaya in dai ka sani.
Akwai na gida, akwai na daji.
Akwai na gida, akwai na dawa. Me ta kake bata? Ci aini dusar awara nake bata. To kakka zo ka bata ba dusar wake ko ka bata dusar gero, sai a samu matsala, sai ta abin nan. To ni harawa nake bata, in ka yanko ciyawa ka bata sai ta tsure. To sai ka tambaya in ka je siya. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wa man ba abdan, mas'ala ta uku, wanda ya sai bawa awwalidatan ko baiwa min ahlil mirasi, daga ma'abota gado wanda za su iya cin gado, au gairihim, ko wanda ba zai iya yin gado ba, bil bara'ati. Me ma'ana bil bara'ati? Bil bara'ati, ka sai bawa bil bara'a. Ka si bawa bil bara'ati, ma'ana ka siye shi cewa mai shi ya baka garanti bai da wata matsala ta komai, bai da matsala komai, ka tsarkake bawanka, shine bara'a, ka kuɓutar da shi. Faqad bari'a min kulli aibin, ka ji ba? Bawan ya kuɓuta daga duk wani aibi, wala uhudata alaihi. To ba magana garanti a wannan bawan, ba magana garanti, ba ma za a baka garanti ba. Wannan bawan nawa da ka siya, lafiyarsa kallau ta ko'ina, shekara da shekaru ni ba wani abu da yake damunsa a wajena, sai ka siye shi. A to na yadda akan haka, na yadda na siya. To ba magana garanti. In ka tafi da shi, ciniki ya fada, saboda shi ya gama mai tsarkake shi da ce, saboda ba a zaton musulmi zai ha'inci, ba a zato ne musulmi zai ha'inci. Shi yasa aka ce in ka faɗa an yadda, in ka faɗa kurum an yadda a musulunci, sai dai in ka mai da kanka ba haka ba. Illa kaji ba, illa an yakuna alima aiban fakatamahu, sai dai in me shi ya san yana da aibu sai ya ɓoye, kamar da ciwon hauka ko yana ciwon farfadiya, sai ya ɓoye ya ki bayyana maka, kaga wannan ai illa ce. Fa in kana alima aiban fakatamahu, idan mai bawan ya san da aibin ya ɓoye, lam tanfa'ahul bara'atu, wannan bara'ar da ya ba bawan ba za ta amfane shi ba, sai an dawo da bawan, ciniki ya tashi, cinikin ya tashi.
Zai ba da bara'ar faɗa yake yi, ya ce ba sai na ba garanti ba ka.
Ba ni da wata matsala, ba wani garanti, na siya, sai kuma ka ja ka samu da matsala. Wannan faɗin da yayi ba za a yarda ba, sai a warware. So da a asali kai mutum ne mai gaskiya, in ba kai ka bai da kanka makaryaci ba ko mara gaskiya. Haka nan assumption ana ɗauka kai mai gaskiya ne. Yasa aka ce da an kama mai laifi aka kai shi gaban alkali, farko pre assumption da alkali zai yi kawai, kai ba mai laifi ba ne, sai an tabbatar. An ko kisan kai kai ka tsaya a gabansa, zai ɗauka kai ba kai laifin ba, sai hujja ta tabbata, ko kai ka faɗa da bakinka ko shaidu su tabbata. In shaidu sun kasa tabbatarwa, to babu abin da alkali zai sai ya sallame ka. Aka ce sai dai idan alaƙa ta kullu ko an sami wani circumstances da zai nuna an samu wata hulɗa mai ƙarfi da ta faru, to a wannan lokaci sai a ce me ka zo ka rantse, sai ka rantse don ka kuɓuta. Wata humatin in ƙauye ta jib yamina matahumin walaisa tankali. Shine abin da ake malam mai tuba yake faɗa. In hulɗa ta yi sosai aka ƙullo, ko tuhuma ta yi ƙarfi sosai Kullu kuma aka rasa shaida, to ka rantse kawai kai tafiya. In ka rantse sai a sake ka, mai laifin kuwa ka kuɓuta abunsa, bai sai ya ƙara kama ka ba, ko ya ce kana da wani abu, sai a baka kai da Allah. So da shi musulmi ana ganin da gaske ne kawai, yana da gaskiya. Wa kana zalikal bai'u mardudan, kaji ba Imam Malik ce a nan sai a mayar da cinikin, cinikin ya tashi, sai a jefar da cinikin. Wala uhudata indana illa fil raqiqi. Imam Malik ce ni a gunmu Malikawa babu magana garanti a komai in ba a bawa ba. A bawa ne kawai ake ba da garanti, amma duk abin da za ka yi na garanti babu shi a tsarin Malikawa. A tsarin malikanci a wajen Imamu Malik. Amma almajiran Imamu Maliku na daga baya da wasu masana mazhaba ta Imamu Malik suka ce wannan a iya tsawon zamanin Imamu Malik, amma an samu canje-canje. Lauka adal yawma khalilan badala mura'iyan qawa'idan wa amala ko dawari'an wa amala. Wani ya ce da Imamu Malik, ai yana gaya wani almajirinsa yana karatu, sai ce akar makallawa Abu Muhammad mai risala, Abu Muhammad mai risala, sai ce ba a riƙon karnuka don yin gadi in ba a lambu ba ko wani abu. Amma akar makallahu gashi yanzu ka ce a iya riƙon kare a matsayin gadi na gida bayan lambu, bayan Imamu Maliku ya hana kare ya gadi a gida sai dai a daji ko a gona. Sai dariya Abu Muhammad ya ce ai da Imamu Maliku yana raye, zaki zai ce zama yana gadin gida ba kare ba, saboda canjawar zamani. To wasu malamai daga baya daga mazhabin Imam Maliku, duban rayuwa yadda take tafiya, to sun riskar da abubuwa na zamani a ciki, cewa babu kamar alfikirul muyassar, bayanin cewa irin abubuwan nan da ake cewa no test ya halatta ko bai halatta ba. No test ko ba wannan cinikin sai a ce no test, kawai ka siya ka ɗauka ka tafi, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Me yasa ya halatta?
Saboda kafin ka sai an ce ma notice kawai ka san.
To ya halatta ka sai abin da ba tabbas a kansa?
A halatta, amma game da in kai ra'ayin cewa kai ka aminta cewa nan cinikin haka yake, kai ka siya abu ko daga ciki ko ba.
To ya halatta a musulunci ko bai halatta ba? Wai fahimtar ka ba. Abin muna kabalta shi da tunaninmu ko yan gaba kawai ai kai ka gani ka ce kana so, to ya halatta? Abu nawa ka gani kana so kuma aka ce babu kyau? Ko bai halatta ba? In bai halatta ba mu daina, in kuma ya halatta mu ci gaba da yi. Bai halatta ba, me yasa bai halatta ba?
Zan Allah ya hana ciniki garari.
Cinikin garari, cinikin garari. To da wannan wasu suka ce bai halatta ba, amma wasu malamai kamar fiqhul muyassaran an duba yana cewa idan mafi yawan abin kamar a guda 100, ɗaya ce akan samu ba ta yi, ɗaya a 100 a samu ɗaya tana da matsala, to wannan babu laifi, domin babu ne ba gararin ai. Kawai mu ne ba za mu ce sai mu gwada maka ba, amma tare da hakan in an yadda an karɓa a hakan, to kar ka bar gurin sai an gwada. Tare da haka kar ka bar gurin sai an gwada. Idan ko ya zama a kaso 100, 70 ko 50 ba sa yi, in an ji an jarraba a lalata suke, to wannan cinikin haramun ne. Ta Allah an fahimta? To ban sani ba yanzu no test din da ake yi, 90 ne mai kyau, 10 ne mara kyau, ko yaya yake kasancewa? Ya ake samu? Ni ban taɓa siya ba dai gaskiya. A zube a bace wai no test din siya, ban taɓa ba.
Ya ji masu suke su gyara.
Hmm?
Su suke su gyara.
Su gyara. To ai shi ne tambayar da ne.
Suna samun su da ba sai.
Wanne ne ya fi yawa a ciki? Marasa yin ne suka fi yawa ko mai yin ne ya fi yawa? Kaga bai halatta ba mu a addinance. Mu a addinance bai halatta ba, domin hanya ce ta gishu.
Kana da abu mai kyau guda 10, kana da 20 marasa kyau, sai ka ɗauko guda 10 nan masu kyau, kuɗinsu 10,000 10,000, sai ka mai da su 5,000 5,000. Kaga ai kamar kai asarar 5,000 ne. To ka ɗauko guda 20 marasa yi, ka jona da wa'annan su ma 5,000 5,000, yanzu ka ƙara samun 5,000, 10,000 kenan. Can kuma 5,000 kai asara, yanzu ka samu 10,000. Kaga kamar hanya ce ta me, ta gishu a cikin al'umma, bai halatta ba. Me tambayar?
Na'am, akaram kallah, bawan nan da aka ce ahlul miras shi
Wanda zai iya gado, kamar yana da ɗa wanda zai iya gadarsa ko zai iya gadar mai shi, wanda yake a gida ne, a cikin gari suke, ba na waje ba ne. To ya halatta abin da yake na gadansa, wanda zai iya yin gado kenan.
Shi bawan da yake ƙarƙashin wanda zai iya gadon mai gidan.
Wanda a duk bawa in ya zamanto an yanta shi, matsawani namiji kuma matsawani ya mace, ai suna daga cikin magada, suna daga cikin magada, to ya halatta.
Tambayar ta biyu akan kallah, sai nan da aka yi maganar yan tabawa.
Na'am.
Matsala ta biyu ta Imam Malik da cewar in an yanta shi ko an sa masa kataba zai bi matar, za ta bi shi.
Sosai.
To kataba sai dai a sa musu da shi da matar kenan?
A shi kadai ka sa.
Ana sa musu har ita ta?
Sosai, har ita ta tafi, saboda ai ba za yi ka raba shi da shi ba. A in durhamun baki alal makatabi fa za ka abdun faqidul maratibi. Ko kwandala ta rage akan bawan yana nan in dai bai cika ta ba. Me ake kira kataba? Kai kawo 1,000 ko 100,000 ka zama ɗa. To kuma yana da mata wanda bai wasa ce ya yi sadaka da ita. To yanzu in ya ba da 100,000 nan, da shi da ita ba duk zai fita da abarsa ne, ya ‘yantu. Na'am. Na'am.
Lokacin kamar sanyi irin wannan aka shi aka bar shi kwana yana gadi.
Na'am. Haka ne.
To kamar shi mai bawa haka ba waki ko kamar an fitar da shi ba wani.
Yanzu masu gadi ba waje suke kwana ba? Ba a azabtarwa a nan? Ko an azabtar da su a kasuwa yanzu, ko ba ku da masu gadi? To ba ku azabtar da su ba sai bawan aka kalla. Da ya kuna na cikin gida kun sa kayan dumi, kun abin nan, duk su can suna kasuwa an riƙe su da cocilan da bulala, ana ta zagayawa tsakar dare duk sanyin nan da ake yi. Ko ba haka ba ne? Ai haka rayuwa take. Walau la difa'un nas ba'dhum li ba'd la hudimat sawami. Haka Allah ya ce wasu ne suke ije wasu. Yanzu ba wani ka tura ya tafi kasuwar ƙauye ya hau saman mota cikin sanyi, ko ba haka ba, da gaggarari ya je kawo maka kaya ka siya. Shi kuma babban abin da yake fata kuɗin da za ka ɗauka ka yi mai ka bashi, wanda in an bakka kai ka je kasuwa ka riƙe kuɗin ba za ka iya ba. Shaddarka tana cika, Allah Allah za ka nemo wa wani, shi kuma yana Allah Allah, in ya zo wani sai ya ɗanɗana ya ji. Haka Allah ya yi shi, sai ya ɗanɗana ta ma ya ji ya take, sannan ya faɗa ya ce ga abin da za a bashi. Kuma yana murna yana farin ciki, za ka ɗauki wani abu ka bashi, kai wani an baka kwatankwacin abin da ka bashi ba za ka iya ba. Yanzu ka zama daga nan zuwa Abuja, 'yan sanda da mobile da waye da za ka gani akan hanya ƙarfe 3 dare suna tsaye, kai kana gida kana kwance, da kawo nan bakin titi ƙarfe 12, ƙarfe 1 za ka dadda su da bindigogi a tsaye, kai kana gida a kwance, su kuma suna nan sai wata yana ce musu ungo. Haka Allah kowa na hannu kasamna bainakum, a raba muku kowa da rayuwarsa. Ba kai dai Allah ya kaɗa cikakke ba bawan baka gode Allah da yayyo ka ba mace baka gode Allah. Inda yayi ka mace ma aka ce wannan ciki ne da shi wajen fito sallah ba yau, aka ai sai wani zancen ya tashi ko wallahi liman fama yake cikin laulayin ciki liman yake kaga ha da Allah ya ka haka shi kenan sai kai towar kajaminka sai kuma tana gida sai abin da Allah ya haka na hannu kasamna bainakum, ni na raba muku yadda rayuwa take kawai, kowa da irin nasa. A inda kake din kawai ka gode, ka ga yadda Allah ya ka kawai ka gode. Alhamdulillah. Allah ya gyara zakatanmu, Allah ya gyara zakatanmu, Allah ya riko da hannayenmu, ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya yi, Allah ya kawo mana ɗauki saboda alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله.